Gwamnatin tarayya ta ba da umarnin rufe duk iyakokin kan tudu yayin da 'yan Najeriya ke shirin gudanar da zaɓuka a ƙasa. Yayin da 'yan Najeriya ke shirin gudanar da zaɓukan shugaban ƙasa da na 'yan majalisar tarayya a ranar Asabar, gwamnatin tarayyar ƙasar ta ba da umarnin rufe dukkan bodojin kan tudu na ƙasar. Shugaban hukumar shige da fice ta Najeriya NIS, Isa Idris Jere, shi ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a yammacin ranar Alhamis a birnin tarayya Abuja. Shugaban NIS ya ce za a rufe kan iyakokin ne daga ranar Asabar zuwa Lahadi. Sanarwar ta ce gwamnatin tarayya ta ba da umarnin rufe iyakokin ne na ƙasa daga ƙarfe 12 na safiyar ranar Asabar na ranar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023 zuwa 12 na safiyar ranar Lahadi 26 ga watan Fabrairun shekarar 2023. A don haka sanarwar take cewa duk wani kwamandan ma'aikata na musamman wanda ke jihohin da ke kan iyaka da su tabbatar da ganin an bi wannan doka, da su tabbatar da an bi wannan doka.